Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Kar ka manta shi Muhi fa sanda aka yi wannan abun yana kan kujera, me yasa bai bincika ba? Ina mutanen ko mutumin da ibada wannan kuɗin?
A kula da mutanen Kano ta Kudu, a kula da 'yan shan kai.
Tun yaushe na fita ba ni ce shugaban ƙungiyar Abba Izawina ba.
In ya ƙare felawarsa ta kotu, to kai da ka naɗa shi.
Waɗannan da ma sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ta cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masauro Gazali Yakubu ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Gungun magoya bayan tsohon gwamnan Legas Akinwumi Ambode sun nuna jin daɗin yadda gwamnan jihar mai ci Babajide Sanwo-Olu ya yi uwa da makarbiya wajen getta alaƙar da ke tsakanin shugaban ƙasa Ahmadu Bola Tinubu da mutumin da ya tsayar na tsawon zango guda a jihar kafin daga bisani ya maye gurbinsa ba tare da shan jiniya a zango na biyu ba. Daily Trust ta rawaito ta kissa da ke ayyana wata liyafa da gwamna Sanwo-Olu da tsohon ministan ayyuka Babatunde Raji Fashola suka shirya a can Iko. Walima da ta haɗa da dukkanin masu ruwa da tsakin jihar, wanda a nan ne a karan farko aka tsinka tsaffin gwamnoni suna ganawa da juna da suka haɗa da shi shugaban ƙasa na yanzu da kuma tsohon gwamna Ambode. Ganawa ce da a karan farko ta haɗar da Akinwumi Amboden bayan shafe tsawon shekaru ba a ga maciji da shugaban ƙasa na yanzu, ba ma a ganin su tare, balantana ma ya je inda yake, sakamakon katse hanzarin da ya haifar da tsinkewar dangantaka a lokacin da ya gama gwamnatin farko. Idan da za a iya tunawa, Ambode zango guda kacal ya ɗana mulkin jihar, maimakon ya zarce karo na biyu sai aka yi mai gurbinsa da Sanya Olu, mataki da ke da matuƙar sarƙaƙiya. Wannan dai shine haifar da ganin baiken juna tsakanin mabiya ɓangarorin biyu, har ta kai ga ana so a yi wa jam'iyya mai mulki a wancan lokaci an tafati. Sai dai irin wannan tsamin dangantaka kan faru tsakanin 'yan siyasa, domin ko a nan Kano an san yadda ta karke tsakanin tsohuwar gwamnati da kuma magoya bayan gidan da ta fito. Ta kai jallin ɓangarorin biyu ba sa ɗaukar zarafin tallafawa juna a ɓangaren ayyukan tarihi da kowane ɓangare kan aiwatar domin dai kafa tarihi domin gaba. Wani babban abin da ke ɗaukar hankali a halin yanzu shine kallon ƙurilla da masana suka yi wa faifan bidiyon dalar Amurka da aka zargi cin hanci ne zalla da wasu gwamnoni suka bi wa tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, faifan da a halin yanzu hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da rashawa ta jiha ta miƙa goron gayyata ga tsohon gwamnan ya bayyana gabanta domin jefa ya ce mata yadda aka yi. Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso dai tsohon kwamishinan hukumar raya karkara ne kuma jigo a jami'ar APC a nan Kano da ke kare martabar jam'iyya da ma mabiyanta. Ya ce wannan kiranye da hukumar ta yi ba shi da maraba da abin da ɗan Hausa ke cewa mayi fake da agana.
Na saurara na ji, amma dai abin da nake faɗa, kamar yadda jam'iyya ta yi Allah wadai, ni ma na yi Allah wadai. Kuma abin da muke faɗa shine, ai tuni mun faɗa mun ce wannan abu ina gaban kotu. Ko da gwamnatin jihar Kano ta ce ta janye dan biyan buƙatar ta ko dan gilli dan kuma amfani. Kar ka manta shi Muhi fa sanda aka yi wannan abin yana kan kujera, me yasa bai bincika ba? Na biyu, ina mutanen ko mutumin da ibada wannan kuɗin ko kamfanonin waɗanda suka je suka bayar? Su ma babu maganar su. Ya kamata a ce tuntuni an yi. Kuma idan tsohon abu ne za a dawo da shi, to muna kira ga Muhi, tunda ya zo ya ce ba ɓata lokaci zai yi akan wannan gwamnatin baya ba, ya dawo da kes ɗin tsohon sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi, shi ma a buɗe. Ya dawo da kes ɗin Kwankwaso wanda aka yi na miliyan 70 70, shi ma ya buɗe kes ɗin. Ya dawo da kes ɗin Kwankwaso na kan wannan gona da ake faɗa ta mai wada wanda ya ce yana da fayil, da dai irin wayannan abubuwan duk ya dawo da su, sai a bincika. Ita ce magana ta gaskiya. Amma wannan abin da suke yi ba zai hana a ba mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje minista ba, ba za su iya bata masa suna a gurin Tinubu ba, babu wani abu da za su iya yin nasara. Kuma da yadda Allah, kamar inda shi mai girma tsohon gwamna Sanata Rabiu Kwankwaso ya dawo ka lalata Kano ta hannun gwamna da yake kan kujera, ake soke duk abin da Ganduje ya yi. To muna cewar in Allah ya da idan Allah ya bamu dama, duk wani abu da suka yi da na Kwankwaso da nasu, mu ma mun dawo sai mun soke shi. Duk abin da suka bi, mu ma Allah ya da sai mun soke su, kuma an zo an ci gaba da ɗora sababbi da yadda Allah. Su jira, su bi a hankali. Kuma ina so in gaya wa shi Muhi Magaji Rimin Gado ya bi a hankali. Yau ina Magu yake? Yau ina shugaban EFCC wanda ya sauka na kwanan nan, da sauran wayanda duk gasu suna hannu? Saboda haka a bi a hankali. In dai zaka tozarta wani ko ka ci mutuncin wani dan biyan buƙatar wani, da kai da wanda isa kaka, wallahi sai an zo sai an yi nadama a jihar Kano. Wannan shine abin da yake.
Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso kenan, tsohon kwamishina a hukumar raya karkara ta jihar Kano. Ko da yake a farkon makon nan ne hukumar ta karya kumallo da tsohon kwamishinan gyaran hanyoyi ta jiha Honorable Idris Wada Sale da wasu makarraban hukumar ta Karma.
Kaman da sarkin yaƙi Alhaji Sani Garka ke ganin yana tattare da kurakurai ka kame mutum tare da tsare shi fiye da awanni 24 akan laifin da ba na kisan kai ba.
Na yi mamakin Muhuyi Magaji akan gayyatar da yawa mai girma tsohon kwamishina Injiniya Idris Wadasali. Ja'in Bari an fito da maganar fili kowa ya sani.
Baba.
Maganar nan fa ba kuɗi ya sata ba. Abin da aka yi kwangila, kuma a lokacin yana da ikon ya bada kwangilar. Kuma kwangilar aka bayar a cikin ka'ida. Duk wanda yake da hannu a cikin bada kwangila ya sa hannu. Kowaye ya sa hannu.
Amma baba, wai dama cewa aka yi ciki da gaskiya, kaga wuka ba ta huda shi.
Kwarai da gaske, ku saurara, ciki da gaskiya wuka ba ta hudai. Kuma abin nan zargi ne, tun da zargi ake yi, me ya kai a tsare mutum a ce kwana 12? A zargi an daɗe kwana 2, canjin kwanakin wannan muna hiri yana fitowa za mu je kotu. Wannan kwana 10 sai an biya mu diya, kowane kwana ɗaya miliyan 100 haka za a bamu. Domin me? Abin nan ba a ɓoye ke ba, kwangila ce aka bayar. Duk wanda yake da hannu ya sa akan wannan a girman na ba da kwangila, shi ma ɗan kwangila ya sa hannu ya karɓa, kuma ɗan kwangilan nan yana nan a Kano, sai a ce ba za a kira ba.
Amma baba, ba ka ganin ba shi kaɗai aka gayyata ba, wala Allah da dukkanin masu ruwa da tsaki a wannan kwangila su ma sun an gayyace su.
To in ba da wata zumma ba, ya aka yi duk wanda suka sa hannun ba a dakatar da su ba sai yi kaɗai? Kuma abin mamaki Muhuyi, ka tuna fa Ganduje ne ya naɗa ka, kuma dakatar da ya maka akan me ya dakatar da kai? Akan ka ce za ka gayyaci mai girma Rabi'u Kwankwaso kada zarginsa, za ka gayyaci sarkin Kano kada zarginsa, ya taka maka birki ya ce bai yarda ba. Ana nan kuma sai kuma ka kuma cewa a cikin 'ya'yan kana zargin wa'ansu za ka gaishe su, ce a an ce in baki ya ci ido ya ci kunya. Ja'in to ga wannan bakin ya ci. To saboda haka da wannan nake shawara da mai girma sabon gwamna Abba Gida Gida, ya kamata wannan in ya kare felawarsa ta kotu, domin daman kotu ce da bai da shi ba kai ba, to kai da ka naɗa shi, ya za a yi mutumin da ya ce zai binciki jagoranka Rabi'u Kwankwaso ka naɗa shi?
Sarkin yaƙi Alhaji Sani Garka Musa Musa Santuriya ta Arewa kenan. To amma wani matashi Rabi Mai Ruwa Lakwai na ganin shure-shure dai kawai jam'iyyar APC a Kano suka fara da ba zai hana su mutuwa ba. Domin tsakanin gwamnatin Abba Gida Gida da al'umma, musamman 'yan fansho, sai godiya.
Yanzu gashi ko shekara ba a yi ba, mutanen na sun fara shiru. Ashe azumin da muka yi ne ba za ku iya ba. Shekara 8 da muka yi muna azumi, ku ko wata 2 ba a yi ba, nema kuke ku sha ruwa. Sai mutum ya ganka yana gandujiya, wai sai ya rinka wai ku fa kuna cikin gwamnatin nan kun rasa abin da za ku bamu. To godiya Allah muka fi ku. Mu mun yarda da Allah, da babu mulki mun zauna lafiya, yanzu kuma da mulki lafiya lau muke zaune. Na je ƙauye dan in je in yi barka da sallah a ƙaramar hukuma ta ta Gwarzo. To tun daga hanya sai in ji ana Abba Allah ya raba shi da mahaifiyarsa lafiya, Allah ya ji kan mahaifinsa. To mu wannan abu daɗi ya sa mun rasa inda za mu sa kanmu a matsayinmu na masoya. To ni na tambayi wani dattijo nake cewa godiyan me kake ta yi haka, yake gaya min cewar shi wannan godiya da yake yi, fanshansa da ake yanke mai ₦10,000, shekara 3 aka yi ana yankan mai 10,000 10,000, an yankan mai kenan kimanin kuɗi 360,000. A matsayinsa na tsoho ba a taimake shi ba, sai dai a yankan mai kuɗi.
Amma baka ji wasu ma'aikatan su kuma suna korafi cewa su kuma an yanke musu nasu albashin?
Ai duk wani ma'aikaci da ka je na korafi wai an yankan mai albashi, mu 'yan jihar Kano ne, mu ba ma'aikatan gwamnati bane, amma muna tare da ma'aikatan gwamnati. Duk wanda aka yanka wa kuɗi ya taho tashar rediyo ya faɗi sunansa, wane kaza wane kaza. Ya za a zo a yi maku wani ƙari? Kuma gwamnati ta ce su yi haƙuri, za a duba idan sun cancanta za a mayar musu da kuɗin su. Ba ci aka za a riƙe musu kuɗi ba, bayan kan musu kuɗi aka yi ba. Ai duk yankan da aka yi a baya ba su gani ba. Yaro fa za ka ɗauka ka kai asibiti sai an karɓi haraji a jikinka. Kai da ka kai mara lafiya, yau ga lafiyar nan ta dawo cikin hayyacinta. Yanzu wannan ba abun godiya bane ba? Ka je asibiti ka gani. Abba ya ce duk wani mara lafiya in Allah ya yarda da izinin Allah za a taimake shi, za a taimaki lafiya, za a taimaki ma'aikatan lafiyan nan, kowa zai koma cikin hayyacinsa. Saboda haka muna yin godiya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ja da kwana. Wannan shine bishiyar da ya kafa mana. Kuma muna godiya Kwamaran Aminu Abdulsalamu, abin da ake yi na alheri Allah ya taimaka. Ruwan sanyi mai dafa ganda. Shi kwamaran da kake kallo wani irin mutum ne wanda su yan adawa sun kasa gano inda ma kwamaran ya sa gaba. Saboda haka ku bi a hankali, abin da kuke gani in Allah ya yarda na alheri a gwamnatin nan shi za a yi ta, babu wani abu da za a rage. In dai na alheri ne sai an muku.
Matashi Rabiu Mai Ruwa Lakwai kenan daga jami'ar NPP mai mulki. Ita tafiya ta siyasa aba ce da ke buƙatar lissafi da kuma kaɗawar iskar farin jinin wanda ake ganin za su iya kai bantai. Wannan kuma ya danganta ne da irin karɓuwa da aka samu a ɓangaren 'yan dangwale.
Hajiya Hannatu Abdulkadir Fanshekara ta zo da lissafin siyasa bayan gamsuwa da abin da ta kira gwamnatin haɗin gwiwa, tunda ana sanya mata a cikin sha'anin jagorancin talakawa.
A madadin matan jihar Kano, muna miƙa godiya ga jagoran Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Muna miƙa godiya ga mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf bisa mukamin SA da ya bawa Sadiya Abdu Buci na mata da ƙananan yara da masu buƙata na musamman. An ajiye ƙwarya a gurbinta saboda gogaggiyar mai ilimi ce kuma ta cancanta a wannan kujera. Na ɗaya, tana da BSc a chemistry, tana da masters a organic chemistry, ta yi director a School of Technology, ta yi deputy rector a Kano State Polytechnic, ta yi director ta Innovation a Vocational Institute. Gogaggiyar ma'aikaciya ce, tana da ilimi da digiri. Wannan abin da mai girma gwamna ka kai mana, wallahi mun yarda cewa Kano is working, Kabir is working, Kwankwasiya is working.
Amma idan za ku yi wannan batu, anya al'ummar jihar Kano ba za su tuno baya ba lokacin da Hannatu No Shakin take yaba wa gwamnatin da ta gabata?
Kai da Allah, rabu da wannan bajet. Tuni na fita, ina jam'iyyar Tun yaushe na fita?
Yaushe kika fice daga?
Ba ni ce shugaban ƙungiyar Abba Izawina ba? Bayan a baya mun ce su gyara, su gyara, su ki, su ki. Kana ganin irin tagomashin da ake wa matan jihar Kano, ga gogaggiyar mace mai ilimi mai digiri an ɗauko ta, yanzu gashi ita za ta taimaka mana, muna tare da ita 100%.
Amma Hajiya, karfa al'ummar jihar Kano su ce ko dai azumin siyasa nan ne ba za ku iya ba, shi yasa kuka fice.
Tun yaushe? Yo, gwamnatin da aka yi na 'yan bora da mowa, ko da muke cikin su ba sa yi da mu, ba sa ɗaukar shawara.
Har fa mukamin SA guda aka bai.
Ba Ni a ina aka bani mukamin SA? Ba wani wanda yake bani mukamin SA. Wallahi yanzu ne muka yadda ake gwamnati, yanzu ne muka yadda yanzu a ƙasar nan kaf ana follow Kwankwasiya or you fail, saboda Kwankwasa shine amsa.
Hajiya Hannatu Abdulkadir kenan, gogaggiyar 'yar siyasa a cikin mata a nan Kano. Kamar yadda muke faɗa muku, shi lissafin siyasa abu ne mai sauƙin ganewa ga wanda hankalinsa bai gushe a yanayin tafikar da mulki da al'umma ke buƙata ba. Wasu lokutan kasancewa cikin gwamnati kan sanya katanga da za ta hana wa mutum fahimtar inda aka dosa tsakanin masu mulki da kuma waɗanda ake mulka. Duk da cewa kasuwar zaɓen ta ci ta cinye, kowa ya riga ya fahimci matsayi da kuma nauyinsa a wajen talakawa. Duk da haka, magoya bayan shehin malamin nan da ke cin tudu biyu, wato Malam Ibrahim Khalil, na bayyana gamsuwa da irin karbuwa da malamin ke samu a zukatan al'umma idan da ya kwatanta da zaɓuka da suka gabata a baya. Matashi Muhammad Yusuf Babba ɗan Agundi ya ce wannan nasara ce babba ga magoya bayan Malam Ibrahim Khalil da ke auna zurfin ruwa.
Ina godiya ga al'ummar jihar Kano, an yi zaɓe lafiya an gama lafiya, musamman wanda suka zaɓi Malam Ibrahim Khalil, domin ya tabbatar musu da cewa Malam da gaske fito takarar, ba wani yake yi wa aiki ba, tunda har ya kai ga secondary election an yi zaɓe da shi kuma an gani.
Ma'ana dai ya auna nauyinsa kenan a gurin al'ummar Kano, ya ga abin da ya samu.
Ya auna nauyinsa a wajen al'ummar jihar Kano, duk da dai akwai abubuwan da suka faru, amma mun gode wa Allah, al'umma sun mana kara, an fito an zaɓe mu. Sannan kuma wannan nasara ce babba ga shi malam da kuma magoya bayan shi. Sannan kuma wannan nasara ce babba ga shi malam da ma magoya bayan shi. Duk wanda suka zaɓi malam ba su yi asarar ƙuri'a ba. Sannan jan hankali na na biyu shine.
Wai gabanin nan, misali, ana ganin al'ummar jihar Kano ko kuma ana cin zaɓen jihar Kano ne da ƙuri'a sama da miliyan 1, ko kuma ana ganin da 10,000 kawai ko ka ƙari. An yi hakan baya nuna cewa dole sai an ƙara sabon shiri?
Iya wannan ƙuri'un ma da muka samu, mun gode wa Allah. Wannan ya nuna cewa al'ummar jihar Kano sun karɓe mu hannu bibbiyu. Sannan jan hankali na na biyu shine a san wannan tafiya da malam ya ɗauko ba ta iya yanzu ba ce, tafiya ce mai dogon zango wacce muna fatan lokaci kaɗan malam zai ƙara fitowa takara kuma zai yi nasara insha Allah.
Matashi Muhammad Yusuf Babba ɗan Agundi kenan daga cikin magoya bayan Malam Ibrahim Khalil, shehin malamin nan da ke cin tudu biyu a wannan zamani. Wani matashi Aminu Filas Tukuntawa ya leko shirin Hangen Dala yana shaida wa duniya nagartar sanatan Kano ta Tsakiya, Sanata Rufa'i Sani Hanga, bisa taka rawa da ya ce sanatan ya yi na haɗin gwiwar da ya samu daga sanatan Kano ta Kudu Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila domin ceto 'yan kasuwa da kasuwanci daga durƙushewa a nan Kano.
Alkawari da ya na cewa duk wani kwastan da ya ƙara shigowa kasuwar Singa zuwa kasuwar Kar ya kama wa 'yan kasuwar mu kaya a bakacin aikinsa. Ko shakka babu wannan abu ne na farin ciki, kuma wannan ya nuna cewa shi wakili ne na gari, sannan mutum ne mai kishin Kano da Wannan abu ne wanda ya bayyana domin ba na kwaina sai da zakara.
Amma yaushe wannan?
Sannan kuma ƙara yin yabo ga shi Sanata Hanga a bisa goyon bayan Kawu Sumaila da ya bisa dakatar da ciniki da aka yi na airport na Kano wanda aka jingina da shi akan kuɗi naira miliyan 800. Ko shakka babu wannan Wulakanta kasuwancin jihar Kano, domin jinginar da wannan stadium din kamar karya kashin bayar kasuwancin mu ne na jihar Kano. Wannan abubuwa abu ne marasa daɗi, kuma muna farin ciki, kuma muna goyon bayan Kawu Sumaila, muna goyon Hanga a bisa wannan ƙoƙari da suke ta yi. Dama kuma da me kama akan kota wannan abu da suka yi, dama mun san za su, shine dalilin da ya sa muka tura su wakilci. Sannan abu na gaba kuma, muna ƙara yi wa Hanga murna a bisa wannan bulaliyar majalisa da ya samu na majalisar dattijai na marasa rinjaye. Muna ƙara taya shi murna, muna ta ƙara taya shi farin ciki. Allah ya ƙara kawo kwamiti babba a nan gaba. Sannan
Amma wala Allah wai al'ummar Kano ta tsakiya da suka tura shi za su so su ji irin kudure-kudure na ci gaba da ya kamata a ce watakila yanzu haka sun fara gani.
To me kake ci na baka yana zuba? Ai yanzu aka fara gwamnati. Iya abin da suka kawo kawai abu ne wanda 'yan Kano ya kamata su jinjina. Sannan ina ƙara yaba wa gwamna a bisa kwamishina da ya sa na ilimi, Umar Haruna Doguwa. Ko shakka babu mutum ne mai ilimi wanda ya san muhimmancin ilimi, kuma aka bashi ministan ilimi. Ko shakka babu an ajiye ƙwarya a gurbinta. Muna ƙara yaba wa gwamna, muna masa godiya, kuma Allah da zai ga abubuwa na ban mamaki. Muna yi wa Umar Haruna Doguwa shi ma fatan alkhairi. Sannan muna yi wa sanata Hanga. Sannan ni a matsayina na 'yan kasuwa, ina magana da yawan 'yan kasuwa, muna yi wa sanata Hanga murna akan wannan ci gaba da ya samu.
Matashin ɗan kasuwa Aminu Filas Tukuntawa. Irin wannan ce ta kawo Abdulwahab Ayuba Oyoyo da ke cewa ba rabar da gwani ba, mai gidan ruwa ya musu komai a wakilcin Dawaki idan aka kalli lissafin ayyuka na raya ƙasa da ya aiwatar kafin 'yan fancalesi abin da suka yi.
Godiya ta musamman ga Honorable Mustapha Bala Dawaki, wanda shine ya samar da titi tun daga Gano zuwa cikin karamar hukumar Warawa, daga Kwana Zogarawa zuwa cikin karamar hukumar Warawa, daga Dawaki zuwa Kwanar Dawaki, daga Dawaki zuwa Mariri. Dan majalisar tarayya Dawakin Kudu da Warawa shekara 12 mai albarka, shine ya samar da sola mai amfani da hasken rana wacce take ba da hasken lantarki, da sola mai amfani da hasken rana wacce take ba da haske da ruwa, wanda a karamar hukumar Dawakin Kudu da Warawa mazaɓu 30 a tarihin Dawakin Kudu da Warawa ba a taɓa samun ɗan majalisar tarayya wanda ya samar da ayyuka na alkhairi irin Honorable Mustapha Bala Dawaki ba. Godiya ta musamman ga shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar Dawakin Kudu, ɗan sarki jikan sarki, Honorable Mustapha Awalu, da jigon gidan ruwa Honorable Sani Umar Falanti Falantin dole. Ina mai tabbatarwa da APC a karamar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, in ka ɗauki wannan sallar idin da aka yi aka rako mai gidan ruwa, maza da mata, manya da yara, ka ji fa matasa suna tafarin dawo dawo mai gidan ruwa. Aka zo aka ɗauki barka da sallah aka raba wa 'ya'yan jam'iyya tun daga kan 100,000, 80,000, 50,000, 10,000. Mafi kankantar wannan barka da sallar shine aka ɗauki ₦5,000 aka ba wa ɗan jam'iyya. Ina mai tabbatarwa da al'umma cewar nan ba da daɗewa ba muna sa ran kotu za ta yi hukunci ta dawo mana da mai gidan ruwa, ta dawo mana da mai girma gwamna wanda yake Gawuna Garo, ta dawo mana da ɗan majalisar mu na tarayya Dawakin Kudu da Warawa Honorable Mustapha Bala Dawaki, da ɗan majalisar mu na jiha Honorable Nasir Ibrahim Matage, da AA Zaura sanatan Kano ta tsakiya. 2027 Dawakin Kudu da Warawa da Najeriya gaba ɗaya zaka ga yadda APC za ta mamaye insha Allah.
Matashi Abdulwahab Ayuba Oyoyo daga jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Sai dai a ɓangare guda jami'ar NPP ta yi wani taro ƙarshen makon da ya gabata, taron da wasu matasa suka kira da ziyarar barka da sallah, wanda a cikin jawabansa shugaban matasan jam'iyyar Honorable Shamsu Dan Isa Dawaki ya ce dole su tabbatar da sauyi a wannan yanki.
Na matasa, muna gode muku da wannan ziyara da kuka kawo mana, wannan 'yan kungiyoyi mazaɓu 15 na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, bisa ga jajircewar ku na cewar lallai lallai ku kun gaji da wannan ciyaman wanda yake shekara 8 babu wani abagar. An ƙwace gonakinmu a Tamburawa, 'yan shinkafa ana nema a hana su cin abinci, jejin gwanda ina nan gaba ɗaya an rabar da shi ga al'umma, babu wani ɗan talaka da isamu. Da wannan hujjoji naku da kuma kuɗaɗe da ake turowa haƙƙin 'yan ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, wanda yake ba mu taɓa ganin komai a ƙarba, wanda zancen da muke muku ma yanzu haka mutumin nan baya ƙasar ma. Wannan dalilai da sauran dalilai wanda yake ba za mu faɗe su a kafafen yaɗa rediyo ba, sai mun je gaban EFCC, sai mun je gaban majalisa, za mu miƙa musu domin a tsige muku ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Saboda haka wannan Abin da na faɗa idan shine kukan ku da kuka kawo zuwa gare mu, kun yadda idan muka je mu kai wannan kukan zuwa ga majalisar dokoki, to idan Allah ya yarda insha Allah kamar inda muka jajirce muka canja muku dan majalisar jiha, muka canja muku dan majalisar tarayya, shi ma wannan Allah ya yarda ƙarshen sa ya zo a karamar hukumar Dawakin Kudu. Muna ƙara gode muku matasa bisa da yadda kuke dubawa kuke ganin cancanta da dacewar mu a matsayin mutanen da za ku zo ku sa a gaba domin jagoranci zuwa ga a kawo muku wasu abubuwa na alkhairai a wannan karamar hukumar tamu ta Dawakin Kudu. Kuma in Allah ya yarda za mu share muku wannan kuka naku. Saboda haka wani kira da nake so in yi ga majalisar kansiloli da suka zo suka dage suka jajirce wai sai sun cire shugaban majalisar kansiloli, to ba shugaban majalisar kansiloli za a cire ba, shi kansa ciyaman shi ya kamata a cire, domin duk wata badakala da shugaban kansiloli yayi ne da yawun ciyaman, bisa zargin da muke yi dama yaransa ne. Saboda haka da shugaban majalisar kansiloli da ciyaman mu ma za mu biyo bayan karamar hukumar Sumaila sai mun cire muku shi in Allah ya yarda.
Shugaban matasa masu rajin tabbatar da sauyi a yankin karamar hukumar Dawakin Kudu, Honorable Shamsu Dan Isa Dawaki. Haka aka yi a yankin karamar hukumar Kumbotso, sai dai a wannan karan batu ake na jawo hankalin mahukuntan karamar hukumar game da makomar talakawa da jami'ar APC ta yi wa alƙawarin kyautata rayuwarsu zamanin neman amincewarsu kan miƙa mata amanar kai, wato zamanin kakar zaɓe. Honorable Musa Ɗan Zaria ne da kansa ya zo ba aike ba da saƙon ɗorewar ayyukan jin ƙan al'umma da jam'iyyar ta faro a baya ga sabon wakilin yankin na jam'iyya mai kayan daɗi.
Saboda ganin cewa abin da ya shafi al'umma ne, kuma mu ko babu komai mun yi iyayen da za mu yi a gwamnatin ta gabata. Kira ga dan majalisar tarayya na karamar hukumar Kumbotso, wato dan Kawo. Na ji a rediyo kana ta abubuwa na faɗan transformer, ana faɗan kayi kayi. To akwai wani abu da yake damu wanda ka zo ka haɗu kai aikin Allah. Ko babu komai al'ummar garin Gaida, musamman Gaida Ring Road, wato layin Abacha. Na je in yi dubiya a jiya, na cika da takaici ganin cewa transformer ta samu matsala. Kuma ka duba takaici na wannan yanayi da ake ciki na zafi da menene, ƙananan yara suna ta koke-koke da abubuwa. Kuma ko babu komai ni a ƙashin kaina banda Allah ya sa fitila ta babur ɗina ina da shi mai ƙarfi ne, kwazazzabo da wane ne da a faɗa. Saboda haka al'ummar wannan yake suna cikin wani takaici. Kira gare ka, ka waiwayo mutanen nan a taimake su. Naji suna cewa ko magana ce ta man inji ne babu, ko kuma ma suna magana transformer gaba ta yi kaɗan. To tunda ka ɗauko gaban kana aikin transformer, to a zo a taimaki al'umma yake domin da ni da kai mu haɗa aladan domin aikin Allah.
Wannan watakila sai mai sauraro ya mamaki duba da cewa ku daga jam'iyyar APC kuke kuma kun zo kuna roƙo ga ɗan NNPP.
To ai abin da yake faruwa shine ai wani yanayi ne zo kaga ni ba mazaunan nan wajen ba ne, amma wani abu ya kai ni. Abin dalilin da yasa na yi takaici, mu lokacin da muka yi gwamnati ƙarƙashin ma'aikatar raya karkarar Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, irin transformer da ba ni a kashin kaina na yi hanya waɗanda wasu suka amfana, wanda da a wannan gaban ne kawai kai tsaye zuwa zan yi in bi ka'ida in cike ka'idodi da ya kamata in yi a ɗauki transformer na a kai musu in taimaka musu. To amma tun da wani yanayi na zo na wani yanayi, to amma ka sani duk lokacin da aka ce ana gwamnati, da wanda yake jam'iyya da wanda baya jam'iyya yana da haƙƙi. Ni ma abin da yasa na kira mu, Allah ya sa idan yana kan a taimaki al'umma. Mun saba wajen ganin cewa al'umma sun fita da kangin damuwa. To wannan shi yasa na jawo hankalin shi wannan dan majalisa na tarayya, domin na ji a wata mazaɓa yayi. To ga wani abu a garin Gaida, bincika ka biyo ka ji yanda halin da yake ciki a taimake su, domin ladan fa da ni da kai da duk wanda ya sa hannu akai wannan abin yana da lada.
Amma ba ku ne kuke cewa ba ma ku gamsu da sai hancin zaɓen sa ba har ma kuka garzaya kotu.
Ai to ai magana tana kotu, kuma ka jira ka ga me kotu zai. Wannan wani yanayi ne na hakkin al'umma. Ni fa na fa sauke nauyi na domin na zo na faɗa, na kuma janyo hankalinsa. Illa iyaka ruwansa ne in ya ga zai sauke nauyin, in yayi da ni da shi da duk wanda yake da ruwa da tsaki muna da lada. In kun bai ba to al'umma ku sani mutanen yankin na shigowa ne ba aikon kuka yi ba, na sauke nauyi.
Honorable Musa Ɗan Zaria da yankin karamar hukumar Kumbotso. Mu koma kan batun bincike da hukumar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da rashawa ta jihar Kano ta buɗe kan tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Lamarin da ke ɗaukar hankalin dukkanin ɓangarori. Ƙungiyar daga Liman sai Na'ibi a cikin wani saƙo da ta aiko ta ce tana goyon bayan wannan bincike duk da cewa ta ba da gudunmawa wajen tallafawa manufofin tsohuwar gwamnatin da ta gabata kafin daga bisani kai yarbi biyu. Honorable Sani Gujiya shine shugaban ƙungiyar da har kwanan gaba bata sake zaɓen sabon shugaba ba bayan tsallakewa zuwa NPP gabanin zaɓe, ya ce suna goyon bayan abin da ake gani na binciken tsohon gwamnan Kano.
Mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mu muka yi ƙungiyar da Galiman sai Na'ibi a ƙarƙashin jagorancin iyayen gidanmu irin su Alhaji Yusuf Ciro Makutama, Allah iji kansa, Allah i gafarta masa, domin mun maka kyakkyawan zaton za ka riƙe amanar injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma mu ka fara wa alƙawarin mu 'yan ƙungiyar da Galiman sai Na'ibi in ka zama gwamna za ka taimake mu. Tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje, shekara ka 8 baka taimaki 'yan ƙungiyar da Galiman sai Na'ibi ba. To muna so mu gaya wa tsohon NSA na Buriska, lalle lalle ka je ku haɗa kai da kai da mai girma Muhuyi Magaji Rimin Gado, ku binciki tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Duk inda aka yi badakala, ko tsohon gwamna ko wani kwamishina ko wani MD, dan Allah na Buriska haskawa mai girma Muhuyi Magaji Rimin Gado a damƙo mutanen nan, in ta kama a kai shi kotu, kowane ne a kai shi kotu. Ina kira ga malaman jihar Kano a saka mai girma Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila a cikin addu'a, a saka mutanen Kano ta Kudu musamman talakawa local gamman 16 a cikin addu'a. Ni kaina Sani Yalo Gurjiya a saka ni akan addu'a, domin shekara da shekaru muna tiritiri da harkar nan har Allah ya tabbatar da harkar nan. Mu mutanen Kano ta Kudu kyakkyawan zato muke wa mai girma Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, in Allah ya yarda zai fidda mu kunya. Yau gashi mai girma Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila tun kafin a je ko ina, tun kafin a ci Talata da Laraba, ya fara nuna wa al'ummar jihar Kano shi wakilin arewacin Najeriya ne. Don haka da matanmu da iyayenmu da ƙannenmu da 'ya'yanmu da muka fito muka dangwala wa mai girma Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila ƙuri'unmu har kai ga wannan gaci, muna kira ga mai girma Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila a kula da mutanen Kano ta Kudu, a kula da 'yan shan kai.
Honorable Sani Gujiya kenan, shugaban ƙungiyar Daga Liman Sai na Ibi a jam'iyyar NNPP mai kayan daɗi a nan Kano. Wanda da haka muke kammala shirin na wannan lokaci, a madadin Ahmed Rabiu Jayan da ya tsara kamar yadda aka ji, Muzammil Ibrahim ya kasa ya jagoranta, da Zaliya ko da na gabatar nake ci a huta lafiya.